Magana da da'awar cewa shine sunna, in baka yi haka ba ahli sunna ba ne kai. To ai ahli sunna sai su zama su ba sharadi ba ne sai ahli sunna. Eh, in dai sai an wulaƙanta iyayen manzon Allah sannan zaka zama ahli sunna, to ba gwara hakura da sunna ba. Eh, kuma abin mamaki shine masu irin wannan lafazi sai ka rasa wato dogaron su, domin duk abin da suka dogara da shi wato shine mafi rauni fiye da gidan gizo-gizo. Eh, duk abin da suka yi riko da shi rauninsa ya wuce lissafi. Kuma sannan ga wulakantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙarshen abin da za a ce ai haka aka rawaito, ya zo a cikin hadisi. To in ya zo a cikin hadisi kuma aya ta fi ƙarfinsa ba, ma'ana za a yi gima kenan tsakanin hadisi da aya. Aka haka ba zai yi ba. Shi Qur'ani Allah ya gaya manzon Allah ya ce wato anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An sauka ma da Alqur'ani dan kai wa mutane bayanin abin da aka sauka gare su. To kuma Qur'anin nan Allah ya bayanin iyayen manzon Allah tsarkaka ne. Kuma ni wani abin ban mamaki, mun ji a nan alƙali ya cika mana jawabin da kafirai suka ringa gaya manzon Allah, su ce sha'irun kahinun ko su faɗi manzano a kansa, ba su taɓa aibata manzon Allah irin wannan ba. Wannan ya tabbatar da cewa ƙarya mutanen yanzu suke, domin inda da akwai wannan zancen to ai da tuni mutanen baya wannan abin an riga su, da su Abu Jahil da sauransu za su iya gaya manzon su to ai shikenan, in dai ka ce mu ƴan wuta ne to ai muna ma tare da wani da wani. Ba a taɓa rawaitowa kuma a cikin littafi. Dan da an rawaito mutanen nan masu wannan abin na shigantaka wannan zamanin namu da sun kirkiro sun faɗi su gashi ma an samu. To wannan ya tabbatar da cewa wato in mutum ya san zaman lafiya tsakaninsa da Allah da manzon Allah to ya girma manzon Allah. Amma irin wannan magana kar ta fito daga bakinsa. Shaida kan wannan, wata rana manzon Allah yake gaya wa sahabbai yake cewa sayatikum Ikrimatu musliman, Ikrima zai zo wajen ku yana musulmi, fala tasubbu abahu, ko ku zagi babansa, in ji manzon Allah. Kawo ku baban Ikirma shine Abu Jahil, amma annabi sai kar ku zagi babansa Abu Jahil da ya mutu kafiri, domin me wannan zagin da za a yi wa Abu Jahil ba zai je gurin Abu Jahil ba, gurin Ikirma zai zo. To me ya zaton ka kuma idan an baban manzon Allah shi kuma gurin wa za shi? Saboda haka wannan babban hatsari ne ga masu irin wannan magana. Allah ya faɗa a Qur'ani wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma azaba sai mun aiko manzo. To waye manzon baban manzon Allah da babansa? Shi ba manzon Allah tun kafin manzon Allah ya bayyana, annabi wato mahaifinsa ya rasu tun annabi yana ciki ba a haife shi ba. Mahaifiyar manzon Allah ta yi ƙaura tun annabi yana shekara 4 ko 6. Shi kuma manzon Allah sai da ya kai 40 sannan aka bashi annabta. Kuma Allah ya ce litun zira qauman ma unzira abu, dan kai mutanen da gargaɗi waɗanda ba a yi wa iyayensu gargaɗi ba. Kaga wannan ya tabbatar da cewa suna cikin ahlul fatarati. Sannan kuma ga ayoyi da yawa da Allah ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi iyayensa ba a yi musu gargaɗi ba. Kuma ka ce ma iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam ai sun hadda annabi Isa ko zamanin annabi Isa, tunda shine annabin ƙarshe daga sai manzon Allah. To ai annabi Isa shi ba a aiko shi gurin Larabawa Qurayshawa ba, gurin Bani Isra'ila aka aiko shi, dan shi da kansa ya ce ya Bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum jami'a. Kaga wannan ya tabbatar da cewa shi ba annabin iyayen manzon Allah ba ne, ba annabin al'ummar wanda suka zo cikin Qurayshawa ba ne. Eh, iya Bani Isra'ila kawai aka aiko shi. To amma wannan wai suka ji mutum yana ta da'awa cewa ai wannan abun haka ya zo a hadisi, saboda haka ba. Amma abun mamaki ga hadisai nan tuni, kuma malaman duniya sun ce idan aka ce ga aya ta zo ga hadisi ya zo da aka san aya, to ba shakka wannan hadisi duk ingancinsa za a ajiye shi. Wannan shine ka'ida. Sun ba da misali ga wani hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Hurairah, ya ce Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninta a kwana 7. Kuma hadisi ne ya inganta, isnadin ba wata magana ciki. To amma nan hadisin ya zai karbu bayan gashi nan rututu a Qur'ani Allah ya ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyami, can kuma ya ce fi sab'ati ayyami. To wannan ne abin ɗauka. Ita dai ayar Qur'ani ba mu taba jin an ce sahahal Albani ba, Albani ya inganta ta, ba mu taba ji ba. Ta fi ƙarfin ba ma Albani ba, har manyan malaman farkon irin su Ibn Ma'in, irin su Ahmad dan Hanbali, har ta Imam Malik, ba wanda zai ce maka ya inganta aya ko ya inganta wani abu sai hadisi wannan. To kaga ashe ko hadisi tunda ana samun wanda ba haka ba, ana samun illoli a cikinsa, amma ayar Qur'ani ba a samun illoli a cikinsa. Saboda mutum yana son zaman lafiya, yana son ya ga manzon Allah lami lafiya ran alkiyama, to ya kiyaye darajar manzon Allah. Amma ba zai ce ran ka zo ka ce kai wa annabi sannan ka wulaƙanta iyayensa ka ce wai kai mutumin kirki ba ne game da shi. Ai ko a yanzu ba ma zamanin manzon Allah ba, a yanzu ka zo ka kira wani sarki kai gebe shi, wani mai kaza ne, mai kaza ne, mai daraja ne, mai daraja, amma fa iyayensa maguzawa ne. Ai kaga mutum mun sa.
Haka wannan muke yi kan to haka gaskiya wannan baya daga cikin ka'ida. Kuma akwai wani hadisi da suke faɗa har ila yau a cikin Muslim cewa lokacin da manzo Allah ya bi wucewa daidai makabartar da aka binne ita Nana Amina, Allah ya daɗe ta.
Amin.
Saboda haka sai annabi ya dakata, suka shigar da sauran sahabbai cikin makabartar. Saboda haka sai ya tsaya a kan kabarinta, annabi ya kuka a wannan gurin har sahabbai ma suka ce annabi kuka. To shine bayan annabi ya fito yake cewa ya nemi ya nema mata gafara, ba a bashi damar nema mata gafara ba. To shi wannan hadisi da can mana wasu ta fahimta cewa hadisin nan shi ma akwai magana, saboda a cikin isnadinsa akwai wani mutum sunansa Yazid bin Kaisana. To muka ce wannan Yazid dan Kaisana watakila ya dace da sunansa abin da ke cikin hadisin. Yazidu yana karawa ko zada ya kara, Yazidu yana karawa. Kaisana kuma ai wato ana cewa Yazidu min kaisihi, yana karawa daga cikin dabarunsa. To da muna ganin haka sai muka to ai ma ba ma haka ba, amma wasu hadisin ya tabbata, ai ba wani abu bane ba. Mu hadisin ma sai ya warkar da mu, domin hadisin an ce ya Allah ya ba manzon Allah dama ya je gaban kabarin mahaifiyarsa ya tsaya. Wannan ya tabbatar mana da cewa Nana Amina mumina ce. Domin me Allah ya faɗa lokacin da annabi yawa Abdullahi dan Ubay dan Salul sallah, sai ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Me yasa? Sai ce innahum kafaru billahi wa rasulihi.